Sami'ul alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A jiya mun gabatar da bidiyo a dangane da addu'ar fahimtar karatu. To kasantuwar addu'ar na da ɗan tsayi kaɗan, kuma akwai yara wa'inda ƙila kiyaye addu'an zai ɗauki lokaci kafin su iya, ko kuma ma in sun iya ba lalai su iya daurewa su riƙa yi a kowace ƙarshen sallah ba. Wannan ya kawo ga wasu suna mana tambaya cewa wannan addu'an za a iya tofawa a ruwa a sha? To shine muka ga dacewa bari mu faɗi wata addu'an ta daban wadda take da tasirin gaske ita ma a ɓangaren fahimtar karatu, wayanda suke fama da yawan mantuwa ko saurin mantuwa, da kuma kai ita wannan addu'an ko da ma mutum takwali ne baya gane karatu kwata-kwata, in ya jarabta wannan addu'a da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah zai zamo mai basira, zai zamo yana saurin gara karatu. Idan yana son hadda ne, insha Allah cikin sauƙi zai riƙa yin hadda na Alƙur'ani mai girma. Magani ne na karatu mujarrabun mai matuƙan tasiri. Sai dai mu sani mu namu mu yi addu'a ko kuma mu sha magani, biyan buƙata na wurin Allah. Amma in ka tashi yin addu'a ko shan magani, ka sha da yaƙini, ka sha bisa kyakkyawan niyyan cewa Allah zai biya ma buƙata. Wannan addu'an tana da sauƙin gaske, kuma za mu iya ganin cewa addu'a ce mai matuƙan sirri ta hanyar ma yadda take. Wato Bismillahir Rahmanir Rahim ita ake tofawa a ruwan Zamzam. Mutum zai nemi ruwan Zamzam, idan bai samu ruwan Zamzam ba ko ruwan Zamzam zai masa wahala, to ya nemi ruwan sama. Amma ruwan sama ana so ya riƙa faɗuwa direct akan mazubin, ma'ana in kwano ne, in bokiti ne, in roba ne, ya zama ba sai ya faɗo kwano ya gangara ba, ya faɗa a mazubin direct. Ɗayan biyu, ko Zamzam ko ruwan sama. Idan ka samu wannan ya zama yana da yawa, adadin yaran in ɗaya ne adadin shi zai zama ba zai kai na wanda yake da yara sun kai 5 ko 6 ba. Amma kowanne za a ma mutum guda. In aka samu wannan ruwan Zamzam ɗin, za a tofa Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 786, 786 za a tofa a wannan ruwa na Zamzam ko ruwan sama. Bayan nan sai a tofa wa'allamnahu min ladunna ilma, shi kuma za a tofa ƙafa 70 a cikin ruwan Zamzam ko ruwan sama, the same ruwan Zamzam da aka tofa bismillah. Wanda yake son ilimin, yake son hazaƙa, yake son fahimtar karatu, yake son hadda, yana son ya daina rashin, ya daina mantuwa, zai riƙa shan wannan wato bismillah da aka tofa cikin ruwan Zamzam ko ruwan sama, zai riƙa shan sa na tsawon sati 2, aƙalla 2 weeks. Kuma ana sha ne bayan sallan asuba. Insha Allah duk wanda ya yi wannan aiki da muka faɗa, in dai karatu ne, da izinin Allah in ya bi ƙa'ida, ma'ana me ƙa'ida shine yana zuwa makaranta, in na Arabiya ne, in na boko ne, ya riƙa zuwa ya kuma yin nazari, zai ga cikin sauƙi yana gane karatu, yana fahimta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin addu'o'i mujarraba. Ya ishe ka misali ka gane wannan addu'an tana tasiri a surorin Alƙur'ani, sura 114 duk za a iya cewa an fara da bismillah, sai suratul Bara'a, suratul Tauba, ita kaɗai ce bata fara da bismillah ba. Kuma saboda haka adadin bismillah a kan su wanda suka fara da surori aya 113, amma bismillah adadinta a cikin Alƙur'ani a 114 ne, saboda bismillah ta maimaitu a cikin suratul Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka bismillah dai tana da asrar, kana cewa abin nan ya ishe kama suran da aka fara sauko, suratul Iqra, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Ma'ana duk abin da zaka fara, ka fara da sunan Ubangiji wanda ya halitta, wanda Bismillahir Rahmanir Rahim kana nuna kana fara komai ne da sunan Allah. Saboda haka a yi da kyakkyawan niyya, sai Allah ya sa ma hannu. A tofa a sha tsawon sati. Duk wanda bai gane karatu, kowaye ne, yaronka ne, kowaye, ka bashi wannan, da izinin Allah za a ma Allah godiya. Mu ma na san ba za a manta da mu a cikin addu'o'i da iyayenmu ba. A ga waɗanda suke buƙatar magungunanmu, suna iya kiran mu a nambobin mu kai tsaye duk inda suke, sai a tura masu. Yanzu haka akwai maganin da ya shafi ƙara kyautata alaƙa da kuzari da faranta ma uwar gida rai, yana nan a ƙasa, wanda na muku bayani a wani bidiyon yadda za ku haɗa da kanku. Akwai dai magunguna daban-daban, kuna iya tuntuɓar mu ta nambobin wayan mu. A wayanda suke bibiyan mu ta wato YouTube, kar su manta su danna mana subscribe. Idan ta TikTok ne, ku danna mana follow, sannan ku riƙa liking bidiyon mu, ku riƙa comment. Insha Allahu muna godiya kuma da addu'o'inku. Da wayannan yan zantukan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.